Jama'a, assalamu alaikum. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake sayayyan kaya ta online. So akwai kamfaninnika da yawa da muke amfani da su wajen siyan kaya online. Akwai irin su Amazon, akwai Wish, akwai Jumia, akwai Konga, Jiji da sauransu. So a wannan bidiyon zan yi bayani akan yadda ake siyan kaya ta Jumia. So duk kowanne daga cikinsu hanyoyin da ake siyan iri ɗaya ne. Idan ka iya siya ta ɗaya, so za ka iya amfani da wannan hanyar ka siya ta kowane irin ɓangare ne kake so. So idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu masu amfani irin waɗannan su wuce ku. So shi dai Jumia, idan za ka sai kaya ta Jumia, akwai website ɗinsu. So wannan shine website ɗinsu, www.jumia.com. Za ka iya ziyartar wannan website ɗin, za kuma ka iya download ɗin application ɗinsu. So amma preferably, a shawarce, kai amfani da application ɗin, saboda ana samun ragin kaso 5 idan kai amfani da application. Idan kayan 10,000 ka siya, to akwai ragin ₦500 da za a yi maka. Amma idan kayan ya wuce na 10,000, ragin baya wuce 500. Ina fata kun gane. Misali, in ka sai kayan 20,000, shi ma dai ₦500 za a rage ma. Idan kuma ka sai na ƙasa da 10,000, za a yi amfani da percentage na wannan 5%. Misali, in ka sai kayan 5,000, so ₦250 ne ragin ka. To wannan shine amfanin application. Za ka je Play Store, ka je wajen search box, ka rubuta Jumia, kai searching. So idan kuka duba za ku ga wannan shine application da muke amfani da shi, Jumia Online Shopping. Kun gana yana buƙatar updating ma, so saboda ba na amfani ke da shi sosai ba, ban yi updating ɗin shi ba. To za ka sauke wannan application. Akwai link ɗin nan na saka a description na wannan bidiyon da kuma ɓangaren comment. Ku taɓa link ɗin, zai kawo ku nan. In ka sauke wannan application ɗin, sai ka shiga cikin shi. So wannan shine cikin application ɗin. Farko abin da za ka fara yi shine kai creating account. Shine abin da ake fara yi idan an shiga. Daga ƙasa ga wajen account nan, za ka taɓa. So za ku ga akwai wajen login, ka taɓa wajen login. Idan kana da account, za ka sa email da password ka shiga. Idan baka da account, ƙasa ga create an account ko kuma continue with Facebook. To ka shiga dai create an account ƙasa. So a nan wajen za ka ciccike sunayenka da kuma sauran bayananka. Zan sa sunana, Nel, zan sa email ɗina, zan yi creating password. Nan zan sa lambar waya. To sai ka taɓa create. Kun gane ko? Idan ka taɓa create, zai buɗe maka account. In ya buɗe maka account, za su tura maka link can email address da kasa, za ka yi confirming. So za ka zo ka yi login. Ina fata kun gane. Za ka yi login. Wannan account gashi nan na yi login. In kun duba daga sama za ku ga ga sunana nan a kai da komai da komai. Ga balance ɗina zero, banda kuɗi a kai. Za ka iya ɗora kuɗi a kai idan za ka yi sayayya, sai ka saka. To wannan dai shine abin da ake fara yi farko. In ka yi creating account, idan kana so ka sai kaya a application, ga category daga ƙasa domin ka ga ɓangarori na kayayyakin da kake so ka siya. So idan kuka duba za ku ga farko sama ɓangaren fashion ne, mai binsa shine health and beauty, ga phones and tablets, sannan grocery, home and office, computing, electronics da sauransu. To nan a ɓangaren fashion ne, nan ɓangaren maza daga sama, daga ƙasa kuma ɓangaren mata. So idan kana so ka sayi kayan da suke ɓangaren waya, ga phones and tablets. Kun gani, daga sama mobile phones, daga ƙasa tablets, ƙasa kuma Can accessories, kayayyakin waya, case da sauransu. Mobile phones, ga smartphones, Android kenan da sauransu. Nan kuma cell phones ƙanana. In smartphones ne za ka shiga wannan. Idan kana so ka su baka option na kayayyakin su kenan. Idan kuma zaɓa ne, daga sama ga wajen search na, sai ka rubuta irin wayar da kake so ko kuma irin kayayyakin da kake so za ka siya. Ina fata kun gane. So ana searching kenan. To misali, daga kowane irin kaya ƙasa za ku ga Express, Jumia Express, ma'ana kayan nan na gida ne, da wuri zai zo, ba zai fi sati ɗaya ba maximum zai zo. Akwai kuma kayayyakin da za ku ga an rubuta Jumia Global daga gefen su, kamar wannan, kun ga an rubuta Jumia Global. To wannan wayar ta waje ce, za ku ga alamun jirgi a gefen global ɗin, cewa wayan nan daga waje za a kawo ta, za ta iya ɗaukar lokaci aƙalla kwana 20 da ɗan wani abu. So wannan shine abin lura. Misali, idan wannan wayar ta farko, Android 5.2, that is 3 gig RAM, 32 gig RAM, in ta yi min mai 28,000 nan, Nokia nan, za ka shiga cikinta. So idan wannan wayar ina, idan kafin ka sai kaya, abinda za ka fara shi ne ka duba bayananta. Kun ga description, ka taɓa aron gefe, ka duba bayananta tsaf, ka gani bayanan nan sun yi daidai da abin da kake buƙata. So idan sun yi daidai, falillahi alhamdu, abin da ake fara dubawa kenan. Sannan ku duba customer review. Kun ga wannan wayar ba ta da customer review, ma'ana babu wasu kwastomomi da suka siya suka yi rating. So wannan zai dan sa ma shakku, saboda idan zaka sai kaya ana buƙatar a ce wani ya siya kafin ka siya ya yi rating ɗinta, wannan wayar an kawo masa lafiya lau ko ne, ko tana da matsala, ko wannan kayan suna da wani illa. Saboda customer review yana taimakawa wajen ba da haƙiƙancin wannan kaya. Idan ka ga review ɗin bai maka ba, mutane suna complain cewa kayan nan bai da kyau, to kakka sai wannan kaya. So idan dai wannan wayar ta yi maka, ga add to cart, sai ka taɓa add to cart. In ka taɓa add to cart, daga can sama kun ga alamun 1, cewa wannan wayar an ƙara min ita a cart, za ka iya zuwa ka siye ta kenan kai tsaye. Sai ku taɓa wajen wancan alamun 1 ɗin, zai buɗe maka cart. Wannan wayar ga ta nan, na riga na sa ta a cart, ga kuɗin ta nan 28,500. Zan iya kira domin na order, zan kuma taɓa complete your order domin in siya kai tsaye. Zan taɓa complete your order. Idan ka taɓa complete your order, option biyu kake da shi. Akwai door delivery, za a kawo min har ƙofar gida. Sannan akwai pick up station, zan je can ofishinsu na karɓa. Kamar mu nan a Kano, Nigeria, muna da ofis ɗin Jumia guda biyu, ɗaya a Fagge Local Government, ɗaya a Nasarawa Local Government. Na Fagge Local Government yana kan titin Post Office, yana kallon NEPA, cikin ofishin Konga. Wannan shine na Fagge Local Government. Na Nasarawa Local Government kuma yana Tourist Camp, yana cikin lungun Tourist Camp, yana kallon Nasarawa Local Government Secretariat. So wannan su ne pick up station da muke da su. Menene bambanci tsakanin su? Door delivery ₦1,200 ake caji, kun ga da ₦10. Shi kuma pick up station baya wuce ₦400 ake caji. So kun ga bambancin kenan. In pick up station ne, zaka sa address ɗinka a kawo maka. In door delivery ne kenan. In pick up station ne kuma, gashi ka sani, zan sa pick up station. To gashi nan sun ce select a pick up station, in zaɓa wanne nake so a kawo min pick up station ɗin. Sai ka taɓa wajen change location. Gashi nan city, ko Fagge ko Nasarawa GRA, zan sa Nasarawa GRA. Confirm new location, ka taɓa. So kun ga address na Bompai pickup station na Nasarawa, number 8 Tourist Camp Road, opposite Nasarawa Local Government Secretariat Kano. Sai kai selecting ₦410. Kun ga bambancin ₦800 da door delivery, kuma can ɗin bamu da nisa da shi da unguwarmu. Kayan mu ₦28,500, in an tara da 400 ya zama 28,910. Kun gane ko? Sai kai proceed to payment. To Gashi nan suka ce "Get additional 5% off with Jumia Pay on the Jumia app." Na faɗa muku za a rage 5%. So wannan kuɗin idan ka yi amfani da kati, so za a rage wannan 5% ɗin. To ka shiga proceed to submit, tunda ba mu da wani abin nan voucher code. To wannan shine abin da yake final abin da zan biya. Kun ga ai an rage ₦500, kuɗin ya dawo 28,410 saɓanin da 910. To abin da za ka yi yanzu, sai kai confirming. Kana yin confirm, akwai kati da za ka saka na banki, ina fata kun gane. So idan ka sa wannan kati na banki, to za su cire kuɗin a kati na banki. Ni already na sa kati na na banki, ina fata kun gane. So ba na buƙatar in yi confirming saboda na sa katina na banki, za a cire kuɗin automatically. So wannan ita ce hanyar da ake bi domin siyan kaya ta online. Kowane irin online site, method ɗin ɗaya ne, ina fata kun gane. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan ka je wajen saka katin ka samu matsala, saboda already na riga na sa katina ne, ba na so ne proceeding, already automatically za su cire wannan kuɗin daga account ɗina. So kuma ina da kuɗi account ɗina. So idan ka je wajen sa katin, lambobin kati ake sawa gaba ɗayansu na gaban nan. Sannan za su tambaye ka CVV. CVV ita ce lambobi guda uku na bayan ATM card ɗinka. So kana sawa, automatically kuɗin zai tafi. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da tambaya ko wani ƙarin bayani, za ku yi comment section, mu kuma insha Allah za mu ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, mun gode.